Ka zo neman aiki ne ko kuma turo ka akai kawai ka tsaya kana kallo na?
A'a, ranka shi daɗe. Neman izini nake daga wajenka saboda kada saɓa ƙa'idan yadda kuke. So nake ka bani dama sai na zauna.
Kai ne fa bani da lokaci. Maza kai ƙoƙari ka zauna na ma duk tambayar da nake so na ma.
Yawwa, ranka ya daɗe, ina matuƙar godiya da bani dama da kai na zauna.
Kaga, da farko mene sunanka tukunna?
Sunana Bura Tauɗo.
To Malam Bura Tauɗo, mene ƙwarewarka, me kuma matakin karatunka?
Ina da matakin karatu na digirin digirgir. Na yi karatu na a jami'ar ABU Jigawa.
A'a, Jigawa fa, Jigawa kace fa. ABU Jigawa kuma? Kai, kalau ka kake?
Eh, ABU Jigawa ne. Na yi digirin digirgir ɗina a ABU Jigawa.
A'a, to fa, ABU Jigawa. Amma da Allah ya kai sau nawa ka nemi aiki tun bayan gama karatunka a ABU Jigawa ɗin?
Na nemi aiki ya kai sau 14 zuwa 15 dai a rayuwata. Amma har yanzu dai ban dace da samun aiki ingantacce mai kyau ba.
To ka samu aiki.
Na gode, na gode yallaɓai.
Ce na ce ka ƙaddara ka samu aikin. A rana ta farko ka zo ofishi, kana zuwa ofishinka sai ka ga ofis ya kama da wuta. Yaya za ka yi?
Gobara a ranar farko kuma? Yallaɓai, ya haka?
Ka rufe baki, ofishi ya kama da wuta. Yaya za ka yi?
Yallaɓai, ai akwai waya a ofishi. Sai na yi ƙoƙari na kira hukumar 'yan kwana-kwana su zo su kashe wutar. Kafin su zo kuma ni sai na yi ƙoƙarin kashe wutar.
Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yaya za ka yi?
Yallaɓai, sai na ɗauki wayar a hannuna sai na yi ƙoƙari na kira 'yan kwana-kwana. Kafin nan sai na yi ƙoƙari kashe wutar. Waya ai babu kati. Sannan kuma batirin wayar ma ya yi shutdown. Yawwa yallaɓai, zan shiga cikin ofishi sai in duba irin wannan jin botikin da koda ta ɓaci. Sai in ɗauko yashi a ciki sai in sanƙama wutar kafin su zo.
Botikin ya fashe, kuma ma babu yashi. Yaya za ka yi?
Kai, to yaya zan yi kenan tunda babu su? Yawwa yallaɓai, sai na yi ƙoƙari, ai akwai banɗaki. Yawwa, sai na shiga banɗakin. In ya so sai in ɗebi ruwa a cikin banɗakin a botiki sai in zo in sanƙama wutar.
A ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba, babu ruwa, yaya za ka yi?
Yawwa yallaɓai, mahaya, sai in hau mahaya.
Ban biya kamfanin wuta ba, babu wuta, an yanke wuta, to yaya za ka yi?
A yallaɓai, sai na bi matakalkalu. Na taka na yi ƙasa sai na je samu ma'aikacin ofishina sai na faɗa masa akan cewa ya je ya kira 'yan kwana-kwana. Kafin nan ni sai na yi ƙoƙari na je na kashe wutar.
Ba zai yiwu ba, domin ma'aikacin ofishin kurma ne, sannan baya gani idan dare ya yi. Yaya za ka yi?
Ranka shi daɗe, na haƙura da aikin gaba ɗaya, kuma ko ba wa haƙoƙinsu. Wannan aiki ka ce masifa? Na haƙura ma gaba ɗaya da neman aikin.